Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Kamar yadda muka sani, matasa na da matuƙar gudunmuwar da suke bayarwa domin ci gaban wannan masana'anta ta hanyar amfani da hikimomi, fikira da kuma basirar da Allah ya ba su. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa ne wanda ya kasance yana ba da tasa gudunmuwar ta fannonin nishaɗi da kuma haɗa hotuna. Ina mana marhabin lale da babban baƙonmu a wannan mako, Muhammad Abba. Wa alaikum salam mama, barka da shigowa.
Oh, barka dai.
To ya industry?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To mutane suna mamaki ganin hotunan ka yadda suke yawo a koda yaushe. Ya aka yi ka fara harkar ma tukunna haɗa hotuna? A wane shekaru ma ka fara shigowa ma masana'antar tukunna? Na ganka dai kai bai fi wasu su ce kaman a hure ba.
Gaskiya to ni baƙo ne a masana'antar gaskiya.
To.
Saboda ban wani jimawa a masana'antar ba.
Baka jima ba?
Eh.
To.
Saboda ni na fara wannan harkan tun ina jihar Adamawa can Yola.
Eh.
To daga nan dai ina ɗan harkan haɗa hoto na waƙoƙi.
Eh.
Daga nan na ɗan fara ina ɗan haɗa na comedy saka da na gwada tunanin bari in gwada creating wani abu na Kannywood.
Eh.
Kaman misali idan ina ga yawaita ganin trailers ɗin fim. Sai na ce bari in gwada haɗa kaza da kaza in ga ko zai bani ma'ana ko wani abun nan. To ina gwadawa na ɗan haɗa wane da wane na ga bara in shiga ciki. To na shiga ciki na fara daga episode 1, 2 haka na ga abun mutane suna so kuma na ga abun yana ɗan tafiya. Sai na
Kafin ka fara haɗawa, ka ce kana Adama, kai mutumin Adama ne ko mutumin ina ne?
To da farko dai ni haifaffen Maiduguri, ɗan garin Maiduguri ne.
Kai haifaffen Maiduguri ne.
Ni haifaffen Maiduguri.
To me kai ka Adama haɗa hoto?
Eh to a can na tashi gaskiya. Saboda tun ina ƙanƙani aka mai da ni can Adamawa.
Aka mai da kai Adama.
Gaban kakata. A can na yi primary school na secondary school.
Kanuri da Fulani ba su haɗuwa, ko kai kun haɗa su?
Eh to an haɗa su.
An haɗa su?
Eh, kuma sun haɗu sun zauna.
Sun haɗu sun zauna?
Sosai.
Kai ina ka fi ƙarfi?
Eh, inda na fi ƙarfi ni dai Kanuri ne gaskiya.
Kanuri ka fi ƙarfi.
Kanuri na fi ƙarfi.
To waye koya maka haɗa hoto? A wane shekaru ka fara haɗa hoton?
Gaskiya ni ba wanda ya koya min haɗa hoto.
Ba wanda ya koya ma?
Ba wanda ya koya min saboda ni tutorial nake bi ina gani har ya zo ya kasance ni ma na fara koya, ina haɗawa, ina ɗan yin wasu siddabaru ma da. To amma yanzu na daina su, yanzu kawai dai comedy ne nake yi.
To me matakin karatunka?
Eh, iya secondary school ne na yi graduation, ban ɗaura ba.
Baka ɗora ba? Me yasa baka ɗora ba?
In sha Allah ana ƙoƙari kwanan nan ba da jimawa ba.
Wannan abubuwan sun janye maka hankali ne ka bar al'amarin karatun, ko kuma ɗan wani shiri ne kake so ka yi na musamman ka yi?
A'a, ba su janye min hankali na bar karatu ba saboda karatun shine a gaba.
To yanzu gashi kana amfani, kana ta'ammali da na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, kana ta'ammali da computers, kana haɗa hoto, kana editing, kana waye.
Sosai.
A shirinka kana tunanin ka faɗaɗa shi a wannan ɓangare ne ko kuma za ka karkata ka tafi wani ɓangare kai karatun na daban?
Eh, in faɗaɗa shin kuma karatun ma dole zan je in yi saboda ni ra'ayina ma in karanta mass comm.
To.
Zama ko presenter ko journalist haka. To dole ne in koma in yi karatun.
Yanzu shekarunka nawa na haihuwa?
Eh to shekaruna 20 ne ba yawa.
Guda 20 ne kacal. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ka ce ka fara da haɗawa da ka ɗauko tallan Kannywood, ka ɗauko wannan ka haɗa har ya kai matakin da kake ganin cewa akwai buƙatar ka shiga a ciki.
Sosai ma.
Kai tsaye kake kawowa ka janyo wannan ka zauna, ko kuma idan ka gama kallon tallukan kana zaunawa ka yi abin da ake cewa scripting, ka zauna i baka ma'ana da ƙarshe ko kuma ya yake?
Eh, sai na gama kallo gaba ɗaya. Idan na gama kallo na zauna na ga maganganun da zan ɗauka in yi amfani da su. To idan na zo na ɗauka na ajiye su a gefe, sannan sai in zo in scripting in ciccire dialogues ɗin. To daga nan idan na cire sai in je in yi shooting nawa sai in ɗaura.
To haka ake yi.
Haka nake yi.
Na farko da kai, menene ra'ayin mutane na kusa da ka fara nuna, ko kuma a'a ka ɗora shi ne ka watsa shi a yanar gizo kowa ya kalla kake jin ra'ayin mutane? Ya aka yi abin ya faru?
Gaskiya ni watsa shi na yi, ban wani nuna wa wane wane ba, kawai da na yi shi ni watsa shi na yi.
Kuma na ga mutane, na ji ra'ayinsu a kai, gaskiya mutane suna son abun sosai.
Suna son abin sosai.
Kuma abu ne wanda ya kasance ana iya isar da saƙo ta ciki. Nishaɗi ne to, amma mutane suna so. Shine dalili.
Da babu irin waɗannan 'yan ƙananan bidiyoyi da ake yi na nishaɗi. Yawanci mutane sai dai su ko su kalli cikakken fim, ko kuma idan ana taro an gayyato irin masu MC da suke nishaɗantarwa ko masu wasannin barkwanci a kan daɓe su nishaɗantar da su. Ku a ina kuka yi ƙoƙari yanzu kuka shigo da irin waɗannan 'yan ƙananan hotuna na bidiyo masu nishaɗi waɗanda suke tattare da saƙo? Ya aka yi tunanin hakan izuwa muku?
Gaskiya ni dai yadda nawa tunanin ya zo mun kawai dai, ni na gwada ne saboda nishaɗi, sannan kuma babban dalili ma saboda Instagram. Na ga idan ka sa bidiyo irin minti 1 ana ɗan gani ana waye, shi ya fara samun wannan ra'ayin da yake ina ganin yanayin yadda 'yan kudu suke yi. Suna ɗan wasu ƙananun videos kuma yana gamsarwa da sauransu. To ni ma dalilin da ya sa na ji ra'ayi na gwada kuma na ga yayi nake yi.
To komai dai na rayuwa kaga ana yi, kaga yana buƙatar wuta, yana buƙatar waya, yana buƙatar data.
Sosai.
Ba za a ce za a yi shi a banza ba. Idan kuma har aka ce mutum zai rinƙa yin irin waɗannan ya ɓata lokacinsa da tunaninsa duk ya ce ya tafi a banza, ya nishaɗantar da mutane a kyauta ba tare da ya ƙaru ba, kaga za a ce soko ne ko kuma wasu su mai kallon shashasha.
Haka ne.
Kai mutane suna ma kallon shashashan ne ko kuma kai ne kake musu kallon shashasha, aljihunka yakan ɗan motsa, ya abin yake?
Eh to ni ma ina musu kallon shashasha, ba da ya sa ya su mun kallon shashasha in haƙura ni kaɗai. Aljihun zai motsa amma ba yanzu ba ne. A san komai dama dole sai an rene ta zuwa ta girma kafin na a fara samu.
Aljihun naka bai fara motsa ba kenan?
Gaskiya bai fara motsa ba. Amma Insha Allah ana sa rai.
Har yanzu? Ana sa rai. A wani mataki ka hango ne ko kuma akwai wani yanayi ne da za ka kai sannan ka fara morar waɗannan abubuwan da kake yi?
Eh, na hango wani matakin ma, sannan shi ma wannan ɗin akwai yanayin da idan ya kai zan iya samun kuɗi ta wannan hanyar.
Ta wacce kafa kenan?
Eh, kamar ta YouTube haka zan iya samun kuɗi.
Kana da tashar YouTube naka yanzu na kanka?
Ina da YouTube channel ɗina.
Da ina da ina kake ɗora bidiyon?
Ina ɗora shi a Instagram, ina ɗora shi a YouTube.
Kana ɗora shi a YouTube.
Sosai.
Babu sauran zaurukan sada zumunci kamar Facebook da su Twitter duk ana ɗorawa?
Eh, Twitter ma ina ɗorawa. Ana ɗorawa gaba ɗaya.
Ana ɗorawa. Yanzu kana da mabiya da yawa a tashoshin sakamakon wannan nan da ka fara ɗorawa, ko kuma daman can a sauran ayyukanka da kake kafin ka abun nan akwai mabiyan?
A gaskiya ina da mabiya da yawa, amma yanzu ne da nake wannan abun nake ganin jama'a suna biyo abun suna so.
Suna so sosai.
Eh.
Akan yi wani tsari da zaka ga cewa an kulle ita tashar, mutum sai ya biya kuɗi sannan zai gani a wasu gurare. Ko ba haka ba? Wasu kuma za a iya cewa kasancewar ka mamba shi zai baka damar ka tsaya ka ɓata lokaci ka kalla. Wasu kuma za a iya cewa idan har mutum yana da wata dama zai iya cewa zai mallaka a sauran gurare shi ma isaka. Akwai waɗansu da suke yarjejeniyar su samu dama daga wurinka ko ta cinikayya ko amincewa a rubuce na cewa su yi amfani da bidiyon ka a tashoshinsu su ma domin su samu magoya baya, ko kuma baka da wannan tsarin?
Eh to gaskiya a yanzu dai za su iya yi, amma zuwa nan gaba zan iya dakatarwa. Saboda a yanzu in za su yi kaga kamar promoting ne, za mu taimaki juna ne. Su za su samu wani abu, ni ma za su yi promoting ɗina. To amma zuwa nan gaba by the time da ni ma na fara earning, dole za su haƙura.
Za su haƙura.
Sosai.
Masha Allah. To bayan wannan haɗa hotuna da kake yi, wannan na comedy, shi waɗannan waƙoƙi waɗanda ka fara haɗawa, ka daina ko kuma har yanzu kana yi?
Har yanzu ina yi.
Har yanzu kana yi.
Ina yi.
Kamar waɗanne fitattun waƙoƙi ka har haɗa
To waƙoƙin da ni nake haɗa ba waƙoƙin Hausa ba ne.
Oh.
Waƙoƙin music ne nake editing music video haka.
To.
Sai kuma editing ɗin comedies, amma comedies ɗin ma gaskiya sai dai ko nawa.
To.
Amma yawanci editing waƙoƙi nake.
Wasu ma suna kawowa kai musu kenan.
Sosai ma.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da mai haɗa hoto kuma mai fitar da wasanni na barkwanci a ƙananan zango, wato Muhammad Abba. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Kafin mu rankaya za mu yada zango a gurin Hauwa Ibrahim Yunusa.
Assalamu Alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke taɓo al'amuran da suka shafi masana'antar Kannywood. Kamar da muka saba, a yau ma dai mun zo Film House da ke nan a Dobar Mall a unguwar Zoo Road. Don ganin yadda abubuwan za su kasance, ku kasance da ni Hawa Ibrahim Yunusa cikin wannan shirin.
Wannan fim ɗin gaskiya ya kyau, kuma yana magana ne kama akan abu biyu, kamar mutum ya daina sa kwaɗayi a rayuwar shi ta duniya. Kin ga kamar yadda ya nuna mun yarinyar nan wa take da suna, na manta sunanta, da wadda Zango da yake so. Kin ga mahaifanta ba za su yi bincike akan sana'ar shi ba, kawai saboda yana ba su kuɗi suka aura mai ita, ga da ƙarshe dai abin da ya kama mana.
Abin da ake so a nuna jama'a na farko dai shine duk lokacin da aka ce an kafin a yi aure ya kamata a bincike. Dan mutum ya zo wajen ka ya ce yana son ƴarka, yana nuna ma kuɗi, kana ɗauka kana bashi, kana bayarwa. Kawai ya siya kenan, yana ganin ya siye ka da kuɗi. Abin da ya fi haka ma zai iya maka. Sannan addini ma dama ya ce mana mai bincike kafin a yi. Kar kawai kana ganin yarinya ko kuma yana kawai a ce za a yi abin nan. Sannan na biyu, in aka ce an haifi yaro ko da mahaifansa sun shiga wani hali, to ya kamata a ce an riƙe wannan yaro, an ba shi tarbiyya ta gari, saboda ba a san abin da zai girma gaba ba. Abin da ya fi haka ma in ya girma ba a cikin tarbiyya ba, abin da ya fi haka ma a cikin wannan fim da aka nuna to zai iya haifarwa. Sannan kamar wannan da aka nuna masu garkuwa haka, duk abin da yake faruwa kenan. Wannan ƴar garkuwa ba, wasu ba su da abin da za su yi, wasu sun taso ba su san ma me rayuwa ba, ba su ji daɗin rayuwarsa ba. To abin da ya fi haka ma za su iya in suka tsinci kansu a irin wannan. Sannan su shugabanni ya kamata su dinga dubawa irin wannan abubuwa da duk dai fim ɗin abin da yake faɗa kenan.
Shi actor fim ɗin ya ɓoye wani hali wanda ba kowa ne san shi da shi ba, sannan ya nuna wani hali wanda jama'a suka san shi da shi a matsayin mutumi na gari. So to me, suna Fuska Biyu ya daidai da fim ɗin. Yanda mutum yake display character nashi a zahiri, kar ka yarda da shi gaba ɗaya 100% kan cewar eh shi mutum ne na gari ko mutum ne mai son mutane ko kin gane. In za ka yarda da mutum, just 50-50, ka ba shi 100% trust, 50% trust, then kuma ka sake ka ƙi yarda da shi ta wani side ɗin daban. Because according to this one now, according to wannan fim ɗin da muka kalla mai suna Fuska Biyu, shi Adam A. Zango wanda shi ne actor fim ɗin, mutane da yawa kamar 'yan uwansa da uncle ɗin shi da suka rabu 15 years ago back kenan suka haɗu da shi, ya yarda da shi cewa mutum ne na arziki, kin gane ai? Kuma ya zo ya ji kunya ta kai ta kawo har an kai shi police station. Kin ga kuma dai mene, you feel disgrace as in a ɗauke ka kana zaman zaman ka a cikin jama'a, bainar jama'a, a kai ka police station for interrogation.
Eh to, akwai wani scene wanda Adamu yake tahowa a gurin ɗaurin aure, ake zuwa neman sa. To gudun da yake, wannan gudun tseren da yake, 'yan sanda sun zo gurin ɗaurin auren nan. Yana ɗaya daga cikin scene ɗin da ya burge ni, wanda yake zuwa yake nema ya hau katangar wani gida ya haura har 'yan sanda suke harbinsa.
Gaskiya fim ɗin Fuska Biyu ya yi matuƙa sosai ta ɓangaren issue wanda yake faruwa a yanayin yanzu. Za ka ga mutum ana masa wani kallo cewar ba shi da asali, ba shi da waye, to ba zai iya wani abu ba. To kuma sai a ga yayi wani abu, idan yayi wani abun nan sai ya ja ka ya zuwa kai ka ga wani abu wanda zai sa ka kai hasada ko ka yi wani abu wanda bai dace ba. So fim ɗin Fuska Biyu na gan shi, gaskiya ya burge ni matuƙa sosai.
Gaskiya kira da zan yi wa masu kallo, tunda mutane yanzu kamar wannan Arewa TV din tana wayewa da mutane kai, saboda kamar Film House ɗin nan, saboda abin da ya mun daɗi na ga mutane da iyalansu suke tahowa su shiga su kalla, saboda abin ba komai ba ne, nishaɗi ne, kai kai nishaɗi, iyalanka su nishaɗi. Kuma in Allah ya yarda wannan abin ƙasa Hausa, in Allah ya yarda an ci gaba da yi kenan har illa masha Allah.
To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage. Kun ga yadda abubuwan suka kasance, kama daga tattaunawa da muka yi da mutane mabambanta wanda suka kalli wannan fim ɗin. Sannan kuma kun dai ga yadda fim ɗin ya kasance. Jaruman kuma da suka fito a cikin fim ɗin sun haɗa da Adam A. Zango, Hauwa Waraka, Falalu A. Dorayi, Hajar Usman da sauransu. Da fatan dai kun nishaɗantu da wannan shirin. Ni Hauwa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, ɗaya daga cikin jerin shirye-shirye da yake zo muku a kundin Kannywood. A tare da ni yau muna tattaunawa da Muhammad Abba, ɗaya daga cikin matasa waɗanda suke hikima kuma suke nishaɗantar da mu a kafofi daban-daban na sadarwa. Muhammad, akwai ire-iren waɗannan tashoshi ko ire-iren ku waɗanda suke nishaɗantar da mutane da irin waɗannan ƙananan bidiyo a kudancin Najeriya da yawa. Ku za a iya cewa 'yan ƙalilan ne a nan, ko kuma ba ku da yawa, ko kuma hanyoyin da kuke bi su mutane su ga irin ayyukanku ƙalilan ne.
Haka ne.
Idan kuma na duba ta ɓangaren abubuwan da kuke samu, za a ga cewa su sun fi ku rinjaya samu. Don akwai yarinya ma Emanuela da ake maganar a yanzu tana da miliyoyin kuɗaɗe, ba ma namu na nan ƙasa ba, daloli, kuma har ana gayyatar ta gurare da dama a ƙasashen waje.
Haka ne.
Ku ya abubuwan naku suka yi tarnaƙe kuka tsaya kacokan ba kwa ma motsawa ne ma tukunna, ya abin yake?
Eh to, saboda ka san mu a arewa abun kamar sabon abu ne zan ce, ko yanzu aka fara a nan.
To.
Sannan kuma mutane mu har yanzu su ba su waye da YouTube sosai ba.
Har yanzu mutane?
Har yanzu mutane wasu in ka ce su je YouTube su ga bidiyo ba sa zuwa. Saboda suna To gani suke YouTube ɗin ya fi jan data akan Instagram.
To me suke yi da datar su? To wanne ne kuma yafi?
Ai duk kusan ɗaya ne. Kusan ma Instagram ɗin ya ma fi jan data.
Duk ɗaya suke ja. Ya fi jan data ma.
To inda za su je su gani a YouTube, a nan ne mai yin bidiyo shi ma zai ƙaru, sannan zai ji ƙarfin yin bidiyo, ya yi muku bidiyo akai akai kuma kuna gani shi ma yana samu.
A Instagram kuwa dai ma su ɓata datar su kuma ba su gani cikakke ba ko?
A Instagram su ɓata datar su. Yauwa, kai ma kuma ka yi aikin banza, su ma su ɓata datar su. To kamata ya ce in an ce a je YouTube ɗin nan sai a je YouTube a je a yi kallon.
A tafi kawai. A ranka ya a tafi.
Yauwa, a je a yi kallon a can. Sannan akwai wani abu, su mutane an ce su yi subscribing sai su ga kamar subscribing ne irin na data.
Eh. Eh.
Alhalin shi subscribing ɗin yana nan kamar following ne na mutum.
Eh.
To in an ce mutane su je su yi subscribing ɗin nan, gani suke kamar subscribing ne na data. To abun ba haka yake ba.
To kamar za a ciri wani abu a cikin datar su.
Yauwa, haka suke gani ko kuma kuɗin su za a ja.
Eh. Eh.
To ba haka ba ne, shi ma kamar Instagram yake kawai, in kai subscribing mutum zai samu daman da zai dinga yi ma bidiyo akai akai kana gani.
Ka gani. Wanda kuma in an yi ma bidiyon kai duk inda kake za a sanar da kai.
To shine abun da ake buƙata. Yauwa, za a sanar da kai.
Cewa fa an saka sabon bidiyo.
Yauwa, wane ya sabon bidiyo, za ka ga notification an yi alerting ɗinka.
Eh, eh, eh.
Yauwa, to haka ne.
To akwai maganar kuɗin dai har yanzu, ko ba haka ba? Ku ana gayyata ku ne ku je a bainar jama'a ku yi a fili ku yi wasannin kamar yadda ake entertainment haka in ana taro ko wani abu, ko kuma a'a ku kun ƙayyade kanku ne iyakaci a ganku a talabijin ɗin? Tunda su wancan na ga suna zuwa tarurruka ana gayyatar su.
Eh, sosai ne, suna haka ne, suna ana iya zuwa a yi performance amma mataki mataki ne.
Eh. Eh.
Ko matakin da sai ka kai tukuna za ka fara zuwa performance. Sannan kuma
Kai a wane mataki yanzu kai ka ɗau kanka ne kai?
eh to ni yanzu tukuna da saura gaskiya.
Da saura. Su waye a gabanka?
Eh, sai dai in je. Eh?
Kamar su waye su waye yanzu a gabanka waɗanda kuke yin abun tare?
Akwai su gaskiya amma dai ba su da yawa.
Su waye to?
Ba kama suna.
A'a, to ai abu ne kamar yabo ne da girmamawa.
To in ka yabi wani ka sare kenan.
To saboda haka kai baka ganin kowa a gabanka.
Ni bana ganin kowa a gabana.
To yayi daidai. Saƙonni akwai matsaloli da yawa duk da dai kuna karkatowa ɓangaren Kannywood musamman abubuwan da suka shafi maganganu na yau da kullum da 'yan gulmace-gulmace kuna ɗan tattaɓawa.
Mm. Eh.
Alal misali kamar ɗan saɓanin da aka samu a kwanakin baya tsakanin manya-manyan jarumai, duk kun ɗan shigo kun ɗan yi bayani a kai.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai magana kamar na ƙoƙarin nuna kai da cancanta, kowa yana ganin shi ne kamar yadda kake ganin cewa baka ganin komai.
Eh. Mm.
Kun yi wani bidiyo shi ma makamancin haka.
Eh.
Kuna tsayawa ku lura da yadda masana'antar take tafiya ne domin ku kawo daidaito ta hanyar bidiyon a cikin nishaɗi, a gane darasin kuma a gane me ya kamata a yi, ko kuma a'a kawai ku kuke zaunawa ku ƙirƙiri wasu matsalolin ku haɗa ku jona?
A'a, ba ƙirƙira muke ba.
To me yake faruwa?
Matsalar da take tafiya ne muke ƙoƙari cikin nishaɗi mu ga mun daidaita ta.
Eh. Kun daidaita ta.
Sosai.
To kwanan nan akwai ɗaya daga cikin bidiyoyin kama da ka tsallaka ka tafi ɓangaren gwamnati da siyasa.
Eh.
Wannan yana nuna cewa za ku faɗaɗa abubuwan ne ku rinƙa taɓo gurare da dama ba ma iyakacin na masana'antar Kannywood ɗin ba, ko kuma a'a ɗan gwaji ne kuka yi ko ya abin yake?
Sosai. A'a, ba gwaji ba ne.
To ba gwaji ba ne.
Eh, su ma 'yan siyasan akwai nasu saboda su ma ana samun matsaloli tsakaninsu.
Ya abin yake? Eh.
Su sun ma fi Kannywood ɗin ma samun matsaloli tsakaninsu.
To.
Yau ka ji wannan ya wannan maganganun, wannan ya yi gobe, to shi yasa su ma ake ɗan taɓa nasu saboda dai su san me za su riƙa yi.
Eh. To.
Eh, shi yasa.
Na san an yi bayanai da yawa, mutane sun yi sharhi, sun tura comment da responses da yawa. Wanne ne ya fi jan hankalinka ko kai kanka ma i baka dariya sakamakon irin abin da mutane suke? Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da Muhammad Abba. Yanzu muna shirin dakon jagoran fitattu 10, Abubakar Habib Ibrahim, wanda zai shigo. Muhammad, ka san al'amarin yadda yake, kamar yadda kai ma kake jefawa episode episode.
Eh.
Mu ma akwai fitattu 10 da sukan ɗan fita, kuma daga lokaci zuwa lokaci za ka ga mutane suna aiko da ƙuri'arsu na ganin cewa kaza ne suke so ya zama a na ɗaya ko a na biyu.
Eh.
Ko da yaushe mu ƙofar mu a buɗe take saboda ba wa 'yan kallo dama su ga cewa wane shiri ne yake ɗauke da cikakken saƙo ko kuma wani darasi da za su iya amfana da shi ga al'umma.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Awal Abubakar.
Barka dai.
Barka ka dai.
Baƙonmu Muhammad Abba ne, ɗan uwa shi ma mai haɗa hotuna.
Muhammad Abba.
Duk da dai shi waƙoƙi yake haɗawa.
Waƙoƙi ya fi ƙwarewa ta ɓangaren waƙoƙi kenan.
Eh, amma na Turanci ko yake ɗora shi. To muna so mu janyo shi a hankali ya gwada nanaye.
Gaskiya ne. Ya gwada nanaye zai kana son nanayen ko kuma a kan da ma ƙarfa ƙarfa?
Tunda akwai su eh? Eh?
A'a, ba ƙarfa ƙarfa, ai business ce.
Business ne?
Sana'a ne.
To ai komai dai ana son a kawo zamananci
Yauwa, duk ɗaya ne ai.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
da ci gaba. Nanaye yana buƙatar a masa ɗigon abubuwa na zamani. Ko ba haka ba?
Mm.
Sosai ma, haka ne.
Bismillah.
To masha Allah kam.
Ya me ake ciki ne a wannan mako? Satin da ya wuce dai an ce abubuwa dai sun yi wuta. Ko ba haka ba?
Abubuwa kan sun yi wuta gaskiya.
Mutane sun ji daɗi sosai saboda an ga sababbin fina-finai sun fara fitowa. Ka san yauwa, wannan kuma bisa la'akari ne da hutun da aka tafi aka dawo na sallah ƙarama da
Sati da ya wuce ba akwai sababbin fina-finai kam.
Eh, haka ne.
babba da azumi. A kamfanoni da yawa sun yi shirye-shiryen fina-finai. To a wannan gaɓan ne yanzu tallukan suke ta fitowa.
Eh,
Misali, kamar yadda muma muke jibirin samun ganin cewa sababbin wasanni na barkwanci daga ɓangaren ku sun fara fitowa nan gaba kuma kaɗan za a rinƙa ganin su a cikin shirin kamar yadda muka alƙawarta.
haka ne. In sha Allahu. In sha Allah.
Mm.
Abubakar, me ake da shi a wannan mako?
Eh to, kamar yadda ka furta mai tun farkon fari, ka san fina-finai ne fitattu da muke karɓar su, tun da shirin namu ma shi ma fitacce ne a cikin wannan tasha na Arewa 24.
Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To dole duk tallukan da su shigo sai sun kasance fitattu wanda an tace su, sun samu ingancin sauti, hoto, labari da dai sauransu, wanda su ma 'yan kallo sukan ba mu nasu gudumawar ta ɓangaren zaɓa a kafafen sada zumunta ko shafinka ko shafi na ko na wannan tasha, duk akan samu.
Ƙwarai. Mm, mm. Zangon mu shaƙata ma 'yan kallo suna nema su fara mai kutse.
Muna nan muna fitar da wannan tsarin saboda na ga abubuwan nasu kamar yadda ka faɗa wancan satin sun ji daɗi, sannan kuma waƙoƙin da muke saka musu gaskiya abu ne da suke so kuma suna so a ɗan ƙara musu lokaci yake zuwa full ba wai tsakuri ba.
To, eh, eh, sosai. Ana nan ana duba, masu kallo duk za su iya gani kuma ƙoƙarin da ake na ganin a inga abun. Kuma wani abun ban mamaki da ban sha'awa, waƙoƙin da suke zuwa a zangon mu na mu shaƙata, abu ne wanda bature yake cewa exclusive.
Mm. Gaskiya ne.
Eh, exclusive ne.
Eh.
Sai mun bayar mun ci an gama nuna an abun nan sannan duk inda ma za a gansu sannan sai ka ga sun kalata sun yi siɗi.
Sai a je a gansu. Su da suke da ba sai mun gama cin sanda muke miƙa wa wasu.
Irin abun da ake cewa sun yi siɗi.
Haka ne.
Eh.
To mu je mu ji me yake faruwa.
Gaskiya ne. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu gangara cikin shirin shi wanda baƙonmu zai ga irin fitattun fina-finan da muke ɗauke da shi.
Yauwa. Mm.
A masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke wa kiraji da ɗan ƙaramin babban su, ni zan gabatar muku da wannan shirin a cikin wannan sati kamar yadda aka saba a koda yaushe. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci. Shirin da muka bakuncin sai zo mana a na 10 fitacce ne, shahararre ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ya daɗe yana kai kawo a cikin wani masana'anta ta Kannywood da salon labaru daban-daban wanda suka kasance sun yi shuhura. Wannan kamfanin ba ko ne ba ne illa Tarora Investment.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Sarmada.
Ku tambaye shi.
Ya sunanka?
Sunana sunanka.
Laƙaninsa sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Dan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Baka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Shirin da ya dace nasara zo mana a na tara ƙayataccen shiri ne, fitaccen shiri shi ma wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Blue Sound Multimedia, wanda ya zo da wani shirin sa wanda yake kira da Barazana. Shirin Barazana ya zo daga kamfanin Blue Sound Multimedia ne kamar yadda na faɗa, sannan kuma ya zo da wasu fitattun jarumai ne wanda ya haɗar da TY Shaban ga Ali Nuhu, duk babar sa ba su fito sun kewa cikin wani ƙayataccen shirin na Barazana, shirin da yake ɗauke da wani darasi inda zamu ga cewa irin garkuwa da mutane da ake a cikin wannan zamani abu ne da ya kamata a farga a daina shi.
Hakika ba za mu zira ido muna kallon 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantansu suna abin da suka ga dama a cikin wannan jihar tamu mai albarka ba. Dole ne mu ɗau mataki.
Daga labarin da ya dace nasara zo mana a na takwas ko kuma a na tara, shirin da ya zo daga kamfanin Blue Sound Multimedia wanda ya samu ƙayataccen shiri, fitaccen shiri daga wajen mashirin shiri fina-finai wato Tiwa Sha'aban. Muna ɗauke da shaharar shiri wanda ya dace nasara zo mana a na takwas. Wannan labarin ba kowanne bane illa Matan Zamani. Shirin Matan Zamani shiri ne da ya zo daga kamfanin CRC Movies.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yin
Sun yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar ta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Falmata ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Daga labarin Matan Zamani muna ɗauke da wani shahararren shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana bakwai wanda ya zo da kamfanin MMI Investment Nigeria Limited. Kamfanin MMI kamfani ne da ya na kai kawo cikin masana'anta ta Kano, sannan ya zo da wani shahararren shirin ne wanda yake kira da Zubaida.
Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi, don ni ba mata yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Zubaida.
Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya.
Har yanzu ka ƙara tsakanin ado.
Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sanya ba.
Zubaida.
Daga labarin Zubaida wanda ya dace nasara ya zo mana ana bakwai muna ɗauke da wannan shahurin shiri fitacce wanda ya dace nasara ya zo mana ana shida. Wannan labarin ba kowanne bane illa Nawara wanda ya zo da kamfanin Dawayya Movies.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki. Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Daga Da shirin Nawara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata, sannan mu gangara shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, tare da ni da masu ɗaukan mun sauti, masu ɗaukan mun hoto da duk mai ruwa da tsaki a cikin wannan ƙataccen shirin. Ba zan bar shi ba sai mun je mun ɗan cashi, amma fa idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci kenan. Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirin na mu shakata mu gano wace waƙa ce ta yi fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, komai ya fito daga baki na sa a zuciyar kike adana.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, kuma ya fito daga baki na sa a zuciyar ka ka adana.
Rabbi ke gidan soyayya a zuciyar mutum ya aje, gashi Rabbi ya sami a zuciyata kwatankwaci na girgije. Hauni da dama na duba na rasa hanyar da zan guje, cikon burin zuciyata shine in ganki a gefe na.
Eh, sanda nake maka yarda da ni domin Allah nake, in har ba kai ba a duniyar nan waiwa zan riƙe. Zana jure daɗi wuya na bi ka inuwar ka zan fake, ka sa a ranka ni ta kace duk rantsi muna tare da juna.
Soyayya ruwan zuma ce, karki ban ruwan maɗaci, samun kina yi dace, zama da ke na amince, yadda da ni ki kula da ni a gare ki ni zan kasance, mai kula da ke a taƙaice, ni ke ce muradina.
Zauna dan na baka labari, nisa ka annuri, ni zan zamo ma cikar buri. Kar ka yi inkari, cikin maza baya tamkar ka, kana da kyan tsari, kai ne kaɗai a cikin raina, ganin idanuna.
Ta ja ni soyayya ta kai ni gari mai nisa, farin ciki a rai ta sanya ta ko ina banda makusa.
Lallai na yi sa'a, zan yi maka da'a, samun kamar ka a gidan aure, lallai na cika burina.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake, komai ya fito daga baki na sa a zuciyar kike adana.
Daga zuciya saƙon yake, baki shirin furci yake.
Waƙar da ta dace ta zo mana a cikin wannan sati kenan. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da muka ruba kunci sai zo mana anabiyar shahararren shiri ne fitacce wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda ake kira da Dawayya Movies. Kamfanin Dawayya Movies ya zo da wani shahararren shirin sa ne wanda yake kira da Hamdiya.
Na shiga wani yanayi na cikin damuwa tun ba yau ba, domin san da nake miki, Hamdiya.
Da ni da kai so ne muke don Allah ba yaudara ba.
Da ni da ke so ne muke dan Allah ba yaudara ba.
Hamdiya.
Ga gidana na amana a gurinka.
Hajiya, lafiya Hajiya, me yake faruwa Hajiya?
Ba zan zauna ba.
Na ce ka kula min da gidana kawai.
Wannan magana ba ta zama bace Hamdiya.
Ka yi haƙuri dai ka zauna. Sai ka zauna tukuna za mu iya yin magana da za mu.
Kamar yaya za ki gaya min wannan maganar banzar? Ku sace min ya ina neman ta shekara da shekaru.
Daga labarin da ya zo daga kamfanin Dawayya Movies muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana huɗu, labarin da shi ma ya zo daga kamfanin MER Production. Kamfanin MER Production ya zo da wani shahararren shirin sa ne wanda yake kira da Aisha 2018.
Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah abba ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake kai ka isan maka ƙarya a tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Ashe ban mazinace zinace kake ban sani ba?
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don burge.
Ƙarya yake umma. Yarinya ya ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Aisha 2018.
Aisha! Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.
Daga shirin Aisha wanda ya samu ƙayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Mazami Idi Yari wanda ya ba da umarnin shirin kenan, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana uku. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya zo daga kamfanin Magamagumo Production. Kamfanin Magamagumo Production ya zo da wani salon labarin nasa ne wanda yake kai kawo a cikin wani masana'anta ta Mutkanit, wanda ya daɗe na lashe lambar yabo a cikin wani masana'anta ta Mutkanit wato Hayin Sallau, wanda yake nuni da irin illolin shirka da fyaɗe da aka yi wasu 'ya'ya mata a cikin wannan zamani. Dama mun sha kira ga iyaye, ya kamata su dinga sa ido kai tsaye ga 'ya'yansu, wato idan sun fita waje kenan su san da irin mutanen da suke ta'ammali da su idan har sun ɗaura musu tallace-tallace kenan. Ba tare ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan shirin ya samu tallafi ne daga wajen gawartaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Usman Ma'azu ko kuma ce Yunusa Ma'azu shine shirya wannan shirin, sannan kuma Algum Sak shine samu damar ba da umarnin shirin Hayin Sallau.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓawa yarinya ‘yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Labarin da ya dace nasara zo mana a na biyu labari ne da ya zo daga kamfanin Maidu Global Films Production. Kamfanin Maidu Global Films Production ya zo da wani salon labarin sa ne wanda yake kira da Agola. Shirin Agola shiri ne da ya samu kewaya wasu fitattun jarumai irin su Hassana Muhammad, Hadiza Aliyu Gabon, Abba El Mustapha, Aminu Sharif da dai sauransu duk sun fito sun kewaya cikin wani ƙayataccen shirin na Agola. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan na wato Salim Maidu. Sannan kuma ƙwararren ba da umarni har ila yau ne Aminu S. Bono shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin.
Yarinyar nan fa kin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta.
Tun safe na kasa zaune na kasa tsayi. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan.
Menene tsakaninki da Alhaji?
Alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Daga labarin Agola wanda ya dace nasara zo mana ana biyu, muna ɗauke da wani salon labari ƙayatacce wanda ya dace nasara zo mana ana ɗaya. Wannan ba labarin ba ne ba ne illa Manyan Gobe, wanda ya zo da kamfanin Maina Movies. Kamfanin Maina Movies kamfani ne da na kai kawo da salon labaru daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Mutkanit. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zo da salon labarin sa ne wanda yake nuni da irin tasirin allurar kariya da akan ba wasu 'ya'ya mata, kai ba ma 'ya'ya mata ba, hatta ga maza ya kamata a dinga ba su, domin abu ne da yake da matuƙar tasiri. Idan ba haka ba yaron ka zai tashi da wani nakasa ko ta waya wanda ba zai iya aiwatar da wasu abubuwan da zai cimma burinsa ba. Wannan ƙayataccen shirin na Manyan Gobe shiri ne da yake nuni da irin wannan tasirin da kuma illolin abubuwan da yake faruwa a bisa rashin waɗannan abubuwa. Shirin Manyan Gobe shiri ne da ya samu ƙayataccen shiri da guje fitaccen shirin fina-finai wato Muhammad na Ta'ala, sannan kuma Alugum Zaka ba bar shi a baya ba, shine ya turo kai ya zo da gudu ya ba da umarnin wannan shahararren shirin na Manyan Gobe.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan? Ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham Bell.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Shirin Manyan Gobe kenan wanda ya daɗe na kai kawo a cikin wani masana'anta ta Mutakayut Aminu Sharif. Kaga irin yadda abun fa ya kasance, shirin Manyan Gobe fa yana wuta.
Ai abu ne kamar yadda ake ta ƙoƙari na ganin cewa abun da tausayi.
Da tausayi
Yara waɗanda ya kamata su samu kariya tun daga wani mataki a ce sun rasa sakamakon rashin fahimta da sakaci na iyaye. Wannan abubuwa yana daƙule musu wasu nasarori ko ci gaba a rayuwa inda za su mori halittarsu. Shi yasa ina ganin mutane suke son wannan labari matuƙa.
Suna son Kuma wani abu guda ɗaya da shi ma mai ba da umarnin shirin yake magana kai, ka san fina-finan mu sukan shiga sinimomi.
kuma a kullum yake samun.
To na ga yana ikirarin cewa duk wanda ya shiga ya bibi wanda shirin ya kalla, matuƙar bai zub da hawaye ba dangane da irin abin da ya faru a cikin labarin, to yana ganin zai iya cire kuɗin da ya shiga sinima ya mayar mai da shi.
To ai abu ne mai kyau in har wanda ya yi hidima a fim zai bugi ƙirji yi wa ɗan kallo kurari ko wani alfahari, to kaga nesa ta zo kusa kenan.
Gaskiya kan.
To mu za mu je insha Allahu da shirinmu da kuma ganin cewar aljihunmu abu ɗaya ke, in ba mu gamsu ba a da mana da kuɗin.
A dawo da kuɗin.
Ko ba haka ba? Tun da shi ya ɗauki haka. Ko ba haka ba? To ina ganin mu a nan za mu ka tattara al'amuran namu saboda mun kawo gaba. Ko ba haka ba? Muna murna da samun dama da ka zo, kuma muna kuma yi wa mutane albishir cewa nan gaba kaɗan kamar yadda muka alƙarwanta za a fara ganin su waɗannan bidiyoyi ɗan guntantaki da suke zuwa daga gurin shi Muhammad Abba.
Daga gurin shi da kuma ragowar su ma masu
Ko ba haka ba? Da kuma sauran masu ire-iren waɗannan insha Allahu.
Kowa za a ba su dama kan.
Wannan za a iya cewa ta goma shi ne.
Ta goma shi ne, amma ina jin ba zai wuce minti ɗaya ɗaya ba saboda kar
A cikin wannan shiri. Eh, 'yan ƙanana ne ko?
Wani ma bai kai minti ɗaya.
Wani ma kaji ma bai kai minti ɗaya ba.
Bai kai minti ɗaya ba.
Ko ba haka ba? Fatan mu dai a nishaɗantu, a samu ilimi, sannan kuma a dara.
Gaskiya
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyanmu ga baƙonmu na wannan mako Muhammad Abba, wanda ya samu dama ya halarci shirin. Idan akwai ƙorafi, shawara ko kuma wasu tambayoyi kan wannan shiri da muka gabatar ko na gaba wanda ya wuce, za ku iya tuntuɓar tashar mu ta YouTube ko kuma sauran zaurukanmu na sada zumunci, ko kuma ka tafi kai tsaye zuwa handle ɗina a Sharif a Twitter ko kuma a Instagram, ko kuma ka tafi handle ɗin shi baƙonmu na wannan mako Muhammad Abba Wan ko kuma Abubakar Habib Ibrahim A zauren fitattu 10 na kundin Kannywood. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, ne Aminu Sharif nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam. Muna godiya. Za mu ɗau hoto kafin a abun nan ko?
Za mu ɗan ɗauka sai mu ɗan.
Eh,